Danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Na BBC Hausa, inda za ku ji wani sabon nazari na maganin zazzaɓin malariyan da shugaba Trump ke yayata cewa yana kashe cutar corona da yiwuwar yana ƙara jefa masu cutar cikin kasadar mutuwa. Bayan kammala azumin watan Ramadan, yau take sallah a wasu ƙasashe ciki har da jamhuriyar Nijar. To ko yaya za a yi hawan sallar?
Barkanmu da shekara, Allah Ubangiji ya maimaita muna. Shekara duka muna zuwa idi, amma wagga shekara ba mu samun mutai. Ga mu nan mun ida dahuwa, muna jira har mutane su fito daga idi.
To sallah kanan dai ga kamar yara babu kaya na sallah, ka gani wata irin hidima za a yi mata. In ana idi mu ta yi idi, amma dai abin ragagge ne gaskiya.
Muna tafa da rahoto. Za kuma mu bi wakilinmu Isa Khalid da ya zagaya birnin Abuja don ganin yadda a Najeriya suke shirye-shiryen tasu sallar gobe.
Nan da yi wata kasuwar kaji ce a unguwar Gwarinpa da ke Abuja, kuma ga kaji wasu a keji, wasu a ƙasa an ɗaure su, yayin da wasu kuma ana sauke su daga mota.
To sai ku biyo mu cikin shirin. Kafin waɗannan da ma wasu rahotannin zan fara karanto muku labaran duniya, ni ne Muktar Adambawa. Kotun Koli a Brazil ta ba da umarnin sakin wani faifan bidiyo mai cike da ashariya, inda shugaba Jair Bolsonaro cikin tsawa ke cewa zai maye gurbin duk wani jami'in tsaro da ya taɓa iyalinsa. Wallafa bidiyon na wani taron majalisar ministoci cikin watan jiya wani koma baya ne ga Mr. Bolsonaro da ke fuskantar bincike kan zargin katsalandan cikin aikin 'yan sanda.
But this throws Brazil into political crisis at the worst possible time, when instead it needs to be focused on
Wakiliyar BBC ta ce wannan batu ya jefa Brazil cikin rikicin siyasa a wani lokaci mafi muni da tafi buƙatar mayar da hankali wajen shawo kan ƙwayar cutar corona wadda ta dagula mata lissafi. Ministan Shari'ar Brazil Sergio Moro ya yi murabus a watan jiya bayan ya zargi Bolsonaro da ƙoƙarin maye gurbin shugaban 'yan sanda da wani abokin iyalinsa. 'Ya'yan Bolsonaro na fuskantar bincike kan zargin aikata ba daidai ba, ciki har da batun cin hanci. Shugaban Brazil ya ce an yi wa kalamansa bahaguwar fassara. An sake samun gagarumar karuwar mutane da corona ta kama a Brazil, inda adadin masu cutar ya zarce 330,000. Mutane sama da 21,000 ne suka mutu a ƙasar. Amurka ce kaɗai ta samu yawan masu corona fiye da haka. Tun farko hukumar lafiya ta duniya ta ayyana Amurka ta Kudu da zama wata sabuwar cibiyar wannan annoba. Daraktan ayyukan ɗaukin gaggawa na hukumar ya ce ƙasashe da dama a yankin na ganin ƙaruwar tashin hankali ta mutanen da corona ke harba. Cutar ta yi wa ƙasashen Peru da Chile da Ecuador wawan kamu. Wani sabon nazari ya nuna cewa wani maganin zazzaɓin malaria da shugaba Donald Trump ke yayata cewa yana kashe cutar corona da yiwuwar yana ƙara kasadar mutuwa tsakanin masu cutar. Wata muƙala da mujallar likitanci ta The Lancet ta fitar ta yi bitar amfani da hydroxychloroquine da wani tsohon nau'insa cikin ɗaruruwan asibitoci a faɗin duniya tsakanin watan Disamba zuwa Afrilu. Kuma a ƙididdigar da suka yi wa marasa lafiya 96,000, masu bincike sun gano cewa waɗanda aka baiwa maganin na da gagarumar kasadar mutuwa da kuma kamuwa da cutukan zuciya.
Nearly 15,000 were given hydroxychloroquine or a related form of the drug.
Wakilin BBC ya ce marasa lafiya kusan 15,000 ne aka baiwa hydroxychloroquine kuma ko kuma wani nau'insa. Kuma mutuwar da aka samu ga marasa lafiyan da aka baiwa maganin ta ninka biyu akan waɗanda ba a basu ba. Labaran duniyar na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Mai binciken Majalisar Ɗinkin Duniya da ta jagoranci bin diddigi kan kisan gillar da ɗan jaridar Saudiyan nan Jamal Khashoggi ta bayyana ta baba ga labarin da aka yada cewa iyalansa sun yafe wa mutanen da suka kashe shi. Agnes Callamard ta ma bayyana afuwar a matsayin wata shari'ar wasan kwaikwayo. Ta ce ta yi imani an shirya hakan ne don taimakawa wajen gyara sunan ƙasar Saudiya wanda ya yi matuƙar ɓaci a idon duniya. Yafiyar iyalan ta ɗaga yiwuwar cewa jami'an Saudiya biyar da aka yanke hukuncin kisa saboda wannan aika-aika na iya samun sassauci kan hukuncinsu.
Wakilin BBC ya ce mutane da dama na zargin cewa an tursasa wa iyalan wajen yin wannan afuwa. Wani coci a birnin Berlin ya buɗe ƙofofinsa ga ɗaruruwan musulmi Jamusawa waɗanda suka gaza shiga masallacinsu saboda dokar baya tazara don gudanar da sallar Juma'a ƙarshen watan Ramadan. A farkon wannan wata ne aka ɗage matakan da aka sanya wa wuraren ibada a Jamus. Sai dai masallacin Dar es Salaam da ke babban birnin ƙasar na iya cin mutum 50 ne kawai a ƙarƙashin sabbin ƙa'idoji. Kan haka ne cocin St. Marta da ke kusa ta yi tayin karɓar masallatan. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni. Yau take sallah a wasu ƙasashen musulmi da suka haɗar da Senegal da Cote d'Ivoire da Mali har da jamhuriyar Nijar. Bikin ƙaramar sallah na zuwa ne bayan kammala azumin watan Ramadan a cikin ƙasashen. Kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoto na Sani Aliyu.
A yau take sallah a ƙasashe kamar Senegal da Kenya da kuma Nijar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Le croissant lunaire marquant la fin du mois béni de Ramadan a été aperçu aujourd'hui.
Prime Minister Nijar Brigi Rafini kenan ke sanar da al'ummar ƙasar cewa an ga watan Shawwal a wasu sassa na ƙasar, inda ya ce Asabar 23 ga wannan watan ya kasance 1 ga watan Shawwal.
En conséquence, la fête de l'Aïd el-Fitr ou fête de Ramadan sera célébrée Inch'Allah demain samedi 23 mai.
An samu rarrabuwan kawuna tsakanin ƙasashen musulmai dangane da ranar da ake gudanar da bukukuwan sallah ƙarama. Musulman arewacin Najeriya da na kudanci sun daɗe suna gudanar da ibada a mabambantan ranaku, duk da cewa suna ikirarin al'umma ɗaya suke. Tun cikin daren jiya Juma'a wasu ƙasashe suka sanar da cewa yau Asabar ce ranar sallah, bayan da suka ce an ga watan Shawwal, inda wasu ƙasashen kuma suka ce ba a ga watan ba, wanda yasa za su yi sallah gobe Lahadi kenan. Ilahirin ƙasashen Larabawa kama daga Saudiya da Kuwait da Yemen da haɗaɗɗiyar daular Larabawa duka sun ce gobe Lahadi ce ranar sallah. Ko a tsakanin ƙasashen Afirka masu makwabtaka da juna akan samu irin wannan matsalar. Da misali, wasu na ganin abu ne mai ɗaura kai a ce an ga watan Shawwal a jihohin Difa da Damagaram na ƙasar Nijar waɗanda ke makwabtaka da jihohin Yobe da Borno na Najeriya, amma a ce ba a ga watan ba a Najeriya. To sai dai akwai wasu ƙasashe kamar Sudan waɗanda a yau ne za su kai azumin su na 29 saboda ba su ɗauki azumin tare da sauran ƙasashen musulmi ba. Kuma idan su ma suka yi azumin kwana 30, yana yiwuwa su yi sallar Idil Fitr ranar Litinin kenan. Sakamakon wannan rarrabuwar kawunan na bayyana ne ta yadda wasu jama'a kan kaucewa bin umarnin shugabannin addini. Domin har ta kai ga wasu rahotanni na cewa wasu al'ummomin da suka ce sun ga watan Shawwal a Najeriya sun ce za su ajiye azuminsu daga jiya, duk da cewa sarki musulmi ya ba da umarnin a yi azumi a yau.
A gaida Sani Aliyu da wannan rahoto. To kamar yadda kuka ji cikin rahoton da ya gabata, yau take sallah cikin wasu ƙasashen musulmi gami da jamhuriyar Nijar. Majalisar Addinin Musulunci ta ƙasar ta ce za a yi ƙaramar sallah ce a yau bayan ganin jaririn watan Shawwal a garuruwa guda biyar da ke sassan Nijar. Ga rahoton Abdu Halilu.
Al'umma musulmin ƙasar ta jamhuriyar Nijar za ta sallaci da Alfitir a yau bayan da aka ga jinjirin watan Shawwal a wasu garuruwa da dama na ƙasar. Wannan sallah za ta gudana ne bayan da al'ummar musulmin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka shafe kwanaki suna ibada azumin watan Ramadana. To sai dai a bana wannan sallah za ta gudana ne a cikin wani yanayi na rashin wadata ga jama'a da kuma zaman ɗarɗar da cutar corona ta haddasa a cikin al'umma. To koya wasu 'yan ƙasar suka ji game da wannan sallah ta bana?
Lalle gashi ana ta shirye-shiryen ta masallaci gashi nan, to sallah ta nan dai ga kamar yara babu kaya na sallah, ka gani wata irin hidima za a yi mata in ana idi mu ta yi idi, amma dai abin ragagge ne gaskiya, babu wata hidima komi, babu wani kajane komi, wallahi sallar dai ga ta nan dai gode ma Allah.
Game da wannan yanayi na sallar idi cikin wannan lokaci na annoba shine mu manya za mu je, yara da mata wanda su jam'i bata kama kansu ba, wannan su za mu barin su gida, ko ba gaskiya ba.
Barkanmu da shekara, Allah Ubangiji ya maimaita muna. To a matsayin shekara duka muna zuwa idi, amma saboda wagga cuta ta corona da ta yaɗa garuruwa, wagga shekara bana dai ba mu samun mu tai. Ga mu nan mun ida dahuwa, muna jira har mutane su fito daga idi, tunda ba a rasa waɗanda ke tahiya har suke sabkowa, mu in samu in hudda tuwo in rarraba in kai gidajen da ya kamata.
Shirin da na yi na zuwa hilin Idi ya bambanta wanga gamin da cikin halin da ake na yawan ga ciwo na coronavirus. Tahiyar da za mu yi, sai mu wanke hannuwa, kuma mu sa tawalkin mu babet tafikin mu na zamnawa na yin sallah.
Ba mu caje komai tunda ita sallah ta zo mu cikin abubuwa da haka. Ga wannan cuce-cuce kuma dai kayan da ga wannan zamani. Sai dai Allah ya kai mu ga yanda Allah ya yi da mu ɗin dai. Sai dai mu ce mun gode ma Allah, mu Allah da ya gwada mu wata lahiya, Allah ba da lahiya da wadata. Kuma da wannan abubuwan Allah ya sa dai su zo mu cikin sauƙi kowane ne. Allah ya ba mu damuna mai albarka, kowa ya warware.
A yayin da a jamhuriyar ta Nijar al'ummar musulmi ke sallata Idi el-Fitr a yau. A Najeriya mai makwabtaka da jamhuriyar ta Nijar ɗin, sai gobe Lahadi ne musulmin ƙasa za su sallacewa. Abda Halilu, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To amma ga waɗanda ba za su hau idin ba fa, ƙila saboda fargabar ɗaukar cutar corona idan sun shiga taro, shin su ma suna iya caɓa ado da sabon ɗinkin sallar da suka yi?
Kwarai, ai da yake sunna ce mai zaman kanta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi umarni da ita, har yayi umarni da wanda ma ba ya da tufafin, kamar mace in ba ta da tufafin ta ma are na wata ta yi aro ta sa. Saboda haka yana daga cikin sunna mutum ya sa mafi kyawun tufafinsa in yana da halin sanya sababbi, in ba haka ba ya zaɓi abin da ya fi kyau a cikin tufafinsa don nuna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, ya kwalliya sosai a wannan ranar ibada ga Allah subhanahu wata'ala. Wato shi wannan ibada ne mai zaman kansa, ba an yi ne dan dole sai za a haɗu da mutane ba.
To idan kuka biyo mu cikin shirin hantsi za ku ji bayani daga malamai kan yadda ake sallar idi daga gida. Idan muka je Najeriya, cutar corona ta kashe mutum 10 cikin sa 24 da ta wuce a ƙasar. Kwana guda bayan mutuwar mutum 11, in ji alƙalman hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa. Lamarin na zuwa ne daidai lokacin da ƙarin mutum 245 aka tabbatar sun sake kamuwa da corona. Adadin masu cutar yanzu ya kai 7,261. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa cikin alƙalman da ta fitar a daren Juma'a na cewa mutum 100 sun warke kuma an sallame su daga cibiyoyin kwantar da masu corona da ke faɗin Najeriya. Fiye da rabin mutanen da suka sake kamuwa da corona suna Legas, jiya da tafi fama da annobar a Najeriya. Yanzu dai tana da masu cutar 3,224. To har yanzu a Najeriya, yayin da azumin watan Ramadan ke zuwa ƙarshe, al'ummar musulmi a sassan duniya na shirin shagulgulan ƙaramar sallah. A ƙasashe da dama dai an dakatar da tarukan ibada saboda cutar corona. To ko yaya sallar bana za ta kasance ga musulmi a Najeriya? Isa Khalid na ɗauke da wannan rahoto.
Kamar yadda azumin watan Ramadan na bana ya zo, ita ma ƙaramar sallah haka ta zo ga musulmi a wani yanayi da galibin jama'a ba su taɓa ganin irinsa ba a rayuwarsu. Dalili kuwa annobar cutar corona wadda ta janyo takaita zirga-zirga da hana tarukan ibada. Musulmi na bayyana yadda suke tunkarar ƙaramar sallar. Malam Musa Mesin, wani magidanci a Abuja, ya shaida mani cewa yanzu dai ya zuba wa sarautar Allah ido domin bai da kuɗin abinci, babu na kayan sallah, gashi kuma hukumomi a birnin sun hana zuwa masallacin Idi don takaita yaɗuwar cutar.
Abubuwan da yake faruwa a cikin wannan shigowar wannan ƙaramar sallah, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin a gabanin wannan zuwan komai al'amura sun zo sun tsaya gaba ɗaya. Abin da yake faruwa ko tun lokacin ma da aka ce wannan ciwo na coronavirus ɗin ya samu shigowa a nan cikin Najeriya. To tun daga lokacin duk wani mai ƙaramin ƙarfi wanda yake a Najeriya yana cikin halin ha'ula'i. Saboda duk abubuwan da muke yi ba sa tafiya. Batun kayan sallah da yara babu. Domin babu da ban da abin da zan sa yi musu. Kawai dai mun bawa Allah al'amarinsa. Idan Allah ya kawo, tun da gashi ma sallan ma ya riga ya zo. A halin da ake ciki yanzu kan babu. Sai dai ba mu sani ba ko da Allah zai kawo wata hanya.
Duk da cewa cutar corona ta takaita manyan hidimomi, to amma wasu musulman na kukutawa suna tanadar kayayyaki domin ƙaramar sallah. Nan da yi wata kasuwar kaji ce a unguwar Gwarinpa da ke Abuja, kuma ga kaji wasu a keji, wasu a ƙasa an ɗaure su, yayin da wasu kuma ana sauke su daga mota. Mutane dai na ɗan zuwa suna sayan kajin, sai dai 'yan kasuwa na cewa ba kamar yadda aka saba ba.
Anas Sa'idu na ɗaya daga cikin masu sayarwa da kuma gyara kajin.
To, sallah ga ta, gaskiya kasuwar bara ta fi ta bana, saboda bara muna yanka kaza 10, 20, 50, 60 ana lokaci ɗaya. To amma bana ɗaya, biyu, 10 haka muna yankawa. Saboda matsalolin da ake samu ciki na coronavirus da muka shiga halin da muka shiga, bisa kasuwa dai sai dai a hankali.
A galibin jihohin arewacin Najeriya dai, ciki har da mafi yawan jama'a wato jihar Kano, hukumomi sun janye dokar hana tarukan ibada, wasu kuma dama ba su kafa dokar ba, matakin da ya ba da damar gudanar da sallar Juma'a da kuma sallar Idi. To sai dai kuma a wurare kamar jihohin Filato da Kaduna da kuma nan Abuja babban birnin Najeriya, bisa dukkan alamu ba za a gudanar da tarukan sallar Idi ba, domin ba a sassauta dokar hana tarukan ibada ba, kuma wannan shine karo na farko da musulmi da dama ke ganin irin wannan yanayi. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Tuma Dalla, ga kuma wannan sanarwa.
Muna farin cikin sanar da ku cewa BBC Hausa za ta buɗe gasar ƙagaggun gajerun labaranta ta mata wato Hikayata ran 1 ga watan Yunin 2020. Wannan ne karo na biyar na gasar wacce ke karɓar gajerun labarai da aka rubuta cikin harshen Hausa kuma waɗanda suka bi ƙa'idojin rubutu da aka amince da su a hukumance. Za a buga cikakken bayani kan gasar a shafinmu na bbchausa.com lokacin da za a buɗe shiga gasar ranar 1 ga watan Yunin 2020.
To yanzu ƙarfe 7 saura minti 13 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, Kamaru da Chadi. Daidai da 6 saura minti 13 agogon Ghana. Shirin safe kuke sauraro daga nan sashen Hausa na BBC. Tun da farko kun ji cewa yau take sallah a wasu ƙasashe ciki har da Cote d'Ivoire da Jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma sai filin gane mini hanya. A ƙasashen duniya da dama ciki har da Najeriya, masu hannu da shuni sukan kafa gidauniya da nufin taimakawa masu ƙaramin ƙarfi. Masu dukiya a ƙasar Saudiya suna cikin waɗanda suka kafa irin waɗannan gidauniyoyi masu ƙarfi da suka daɗe suna yi wa al'umma hidima. Sheikh Dr. Jamil Sadis ya yi zama a ƙasar ta Saudiya tsawon shekaru, ya kuma yi wa Suleiman Ibrahim Katsina ƙarin bayani akan irin yadda waɗannan gidauniyoyi suke aiki da kuma irin darussan da suka kamata a koya. Ya fara ne da bayani kan sabuwar gidauniyar da suka kafa.
Muna da Al-Quran Foundation, za mu iya cewa tana gab da ta fara bayyana ayyukanta a nan kusa insha Allah, wanda za su shiga cikin al'umma da ƙoƙarin kawo canji mai amfani a mataki bayan mataki a hankali insha Allah.
To kamar foundation, kamar gidauniya kenan, wani irin aiki za ta yi wanda kake cewa kake alkawarin cewa za ta kawo sauyi insha Allah?
Kamar yadda muka sani, wannan suna na wannan gidauniya Al-Quran Foundation suna ne kawai na neman albarka. Kamar yadda muka sani, Alƙur'ani littafi ne mai albarka. Duk inda ya bayyana kuma albarkar shi za ta bayyana insha Allah. So sunan ba wai ana nufin abubuwan da suka shafi Alƙur'ani za a yi, a'a, inuwa ce. Kamar yadda muka sani, Ƙur'ani ya taɓa komai na rayuwa, ya taɓa kasuwanci, ya taɓa auratayya, ya taɓa lafiya, ya taɓa, to haka ita ma wannan gidauniyar za ta kasance lema ko inuwa wacce a ƙarƙashinta akwai taɓa ɓangarori na rayuwar al'umma, ƙila harkan karatu, ƙila harkan rage raɗaɗin talauci a cikin al'umma, da kuma Samar ma samari makoma da gina ƙwaƙwalansu yadda za su fuskanci rayuwa. Duk wannan shi ma wani.
Wato dai kamar yadda ka ce za ta taɓa fannoni da dama.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wataƙila da marayu da matan da suka rasa mazansu da kamar yadda ka ce su ɗalibai masu son yin karatu.
Sosai, sosai, sosai. Sosai. Eh, ƙwarai. Sai dai ba lallai ya zamana a ce wai a lokaci ɗaya ne za a yi komai, saboda sai a samu rashin fuskantar da ko kuma kyakkyawar alƙibla. A wasu abubuwan za a iya sa su cewa shekara 5 farko, biyar na farko ga abubuwan da za a fi mai da hankali a kai, duk da za a iya yin wasu abubuwa ban da wannan. Amma dai focus da kuma concentration, ko kuma in ce mai da hankali zai fi karkata zuwa ga kaza misali.
Mai da hankali.
Yauwa.
To kamar ita wannan gidauniya, ina kake sa ran za ta sami kuɗin ayyukan da za ta yi?
Eh, gaskiya ne, wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci.